Sani Yarima sunana.
Na.
Garin unguwan Tashan Bako.
Na.
To, abin da ke faruwa, gari ya waye, na hito zan zo Tegina, ina iso Gimi, sai iyali na babba, uwar gida Salamatu Sani, sai ta bugo man waya: "Alhaji, ina kake?" Na ce ga nan ina kusa ce Tegina. Sai ce, "To, ga Hilani sun zo sun mamaye mu, za su kashe mu." Na ce, "Me ya faru?" Suka ce ba su sani ba, ga sunan. Na ce, "To, kowa ce da wasu?" Sun ce na an kewaye mu da gudu, an kewaye mu duka, ba wurin gudu. Na ce, "To, Allah ya ji kanku, Allah ya gafarta muku." Suka ce, ta ce amin. Daga nan ban da kuɗi a waya, sai na iso AP, sai na zo na sa kuɗi, sai na kira. Sam, har abin da ya yamma ina bugun su ban same su ba. Na zo na sanar da hukuma, ina ba su samu shiga ba. Gari ya waye, wurin ya yi kamar ɗan ya ɗan lahe, sai aka bugo man waya an je an cimma an tara su wuri ɗaya a ɗakin kanina da kanina da iyalanmu duka, aka tara su aka ƙone. A cikin haka ina ganin mutane na mutum 21, na kanina su ma 21. To, shi ba wanda ya hita sai yara na biyu wanda suka hita. Amma duka cikin zuri'a na kanina ba wanda ya hita. To, ni na gode ma Allah tunda na samu yara biyu wanda suka hita. Ga su nan yanzu muna tare da su. Sanin abin da ya faru kenan. Bani da wani wanda ya yi wannan. Tunda abin ya faru, na zo nan gidan liman Tegina na zauna, ba kuma bayan iyaka hita na sallah in kwanta abuna, na bar ma Allah.
Na. Aƙalla ka ce a iyalinka mata nawa da 'ya'ya nawa ne aka ƙona a lokaci ɗaya?
To, ni ina da mata huɗu. Yaro na babba yana da mata biyu, ɗaya ba ta nan, ta je gidan iyaye, ɗaya tana nan. To, yaro na wanda ya cire guda ɗaya, shi yana da mata ɗaya da yara biyu. To, akalla duka da yaro na babba ɗin ita shi yana da shi yana tare da kannin shi, ya kurda ya yi ƙoƙari ya je ya ciro uwayen. To, sai abin ya rusa da su.
Ya kuka samu labarin yadda lamarin ya gudana? Dama kuna da wasu wani azazza da su waɗannan Fulanin ne da kake ce sun ƙona ahalinka gaba ɗaya?
Wallahi, wallahi, wallahi ta. Ni tun da Allah ya sako ni a duniya ba ni da abokin faɗa, sai dai in wanda yake gaba da ni. Kuma da iyali na wuce shekara 40 da aure, ban taba mai faɗa da iyali na a ce mun zauna ba. Iyali na ina addu'a Allah ya masu rahama. Tun da muke da su, ko gaidama ban taba yi da su ba. Yara na kuma ko gaidama ban taba yi da su ba. Abinda na faɗi za mu yi, za mu yi. Wallahi sun kyautata mani gaba da baya. Wallahi ba su taba bata min rai ba. Kuma a waɗanga ni ban san hawa ba, ban san sauka ba. Ba mu da ajiyayye da kowa. Kud ina inda na je ba ni da rigima da kowa. Ko mutum ya yi man, sai dai in bar ma Allah. Iyakan sani na ke na iyali na ya bugo man waya cewa ga su amma mai su za a kashe su. Kuma an kashe yayana cikin shago. Cikin shago aka kashe yayana Bawa Mai Gwanjo din. An kashe shi.
Aƙalla duka mutane nawa kenan ake hasashen wannan faɗa an kashe an ƙona?
To, a wuri na dai shine aka kona, ban ji wani inda aka kona ba. Sai dai an kakkashe.
Iyalinka kawai aka ƙona?
Iyali na kaɗai kawai aka kona, da na kani na da yara da iyalin shi da iyalin shi ma yana da mata huɗu. Mata huɗu a cikin na sarkuwan shi a ɗaya tana ciki, matan shi uku suna da ciki, mata huɗu suke da ciki. Na yaro na shi ma yana da goyo, yana cikin goyo.
Wacin da ta hita ta je gidan iyaye, tana da yaro, ta sauka tana da ciki. To ita ne Allah bai rusa da ita ba.
A tun yaushe wannan faɗa ya faru, kuma menene musabbabin faruwar wannan faɗa tsakanin Fulani da Kamuku a wannan gari?
To gaskiya ne ban san in ce ga abun da ya faru ba, amma ni dai ran Talata ɗin nan na hito, ban san da komai ba, sai ga labari an mamaye mu. To ni ba ni saniya da komai.
Na. To su iyalin naka menene laifinsu da kisan da aka yi musu?
To sai Allah, ban sani ba. Ban san abin da ke faruwa ba. Ni dai yanzu na dogara da Allah, na san Allah ne ya kawo mani wanga abu. Ni dai a tashi na, na wuce shekara 50. Ban taba ji inda aka tara iyalin mutum da yara da kanana aka kona su ba. Ban taba ji ba. Ga sunan da hoto a waya na babba, kina iya gane su ma, ga sunan da hoto a waya na, suna nan. In an gama ina iya nuna maka hotonsu. Ga uwar gida, ga amarya, ga mabiya, ga su duk da yara na wanda aka kashe, kana iya ganin su, suna cikin hoton babban waya, amma tun da abin ya faru ban taba buɗe waya ba.
Yaya ka ji da faruwar wannan lamari?
Ni yanda na ji, na bar ma Allah. Ni na bar ma Allah. Allah ne ya sauka man da wanga abu. Kuma na bar ma Allah, Allah shi ne zai kawo man sakamakon da zan ji daɗin rayuwata. Ba wanda zai kawo man sakamakon da zan ji daɗin rayuwata sai Allah.
Na, to wannan abu ya faru kuma yana ci gaba da yaɗuwa. Akwai wani kira da jami'an tsaro suka yi maka ko kuma masu ruwa da tsaki domin jin ba'asin wannan lamari, ko kuma kun shigar da ƙara ko rahoton abin da ya faru?
Na je wurin su, na je wurin OC, ya kira manya da soja da moba, sun ce ina iya kai su wurin, na ce ina iya kai su tunda an rusa da gidana. Mun je tashan Bako, suka ce ba ba su umarni su shiga ba. Sai ga DPO yana isowa za mu juya, aka gaya masa, suka ce to ba ba da dama ba, mu koma a yi shiri a zo. Muka dawo ba a yi magana ba. Gari ya waye, suka su bugo man waya ana so a shiga, na je, sai DPO aka buga ma DPO waya, sai ya ce ga ma wanda aka mai gidan da aka rusa da gidan shi. Sai ya ce ba sai an yi waya ba, amma bari gashi nan muna tare da ciyaman, za mu zo mu same ka. Muka gaji zama bai zo ba, sai na ce na koma gidan liman, ban iya zama nan, na koma gidan liman, idan sun zo a kira ni. Har yanzu ba a kira ni ba.
Na. Daga ɓangaren gwamnati, watakila wakilin gwamnati, shugaban ƙaramar hukuma ko 'yan majalisu, akwai wanda suka kira ka ko jaje ko suka zo suka kawo ziyara?
Ba wanda ya gaishe ni. Ba wanda ya gaishe ni ko mutum ɗaya.
Iyali mutum 42 ake lissafin kun rasa aka babbake.
Mata da ciki biyu. Eh, huɗu, mata huɗu suke da ciki. Kuma yayana a cikin shago aka kashe. Na yi kira don Allah a taimaka a je a binne tokan nan, a je a binne yayana, ba wanda ya ansa.
Yanzu wani kira za ka yi musamman ga masu ruwa da tsaki don ganin an bi kadin wannan lamari?
Alhamdulillah. Wanda muke ƙarƙashin su, na nemi gare su taimako ban samu ba. Ina za ni? Ina yanzu inda zan tafi in faɗi magana a ɗauke ta? Babu. Tunda ina da wanda nake ƙarƙashin su, na gaya musu. Ba wanda ko mutum guda da ya zo ya ce ga yanda za a yi ko kuma ya gaishe ni da jaje, babu. Godiyan Allah, iyaka liman shi ya riƙe ni, shi yana mani kome, kuma ni na bar ma Allah.
Wani na wutowa da mashin daga mararraban Godoro. Bakamike ne, sai suka tare shi kamar wasa. Da suka tare shi.
Suwa?
Su Hilani.
Na'am.
Da sun ka tare shi, sai ya ce ya tsaya. Ya yi kamar ba sai ya tsaya ba, sai ya tsaya. Sai Bahillace sai ya ciro adda. Sai ya ce, "A'a, a kan menene?" Abu wancan gudan ya ce, "Me kake jira?" Sai ya sare shi. Da ya sare shi, wancan sai ya sake kai mishi bugu. Da sun ka kashe shi, 'yan uwa suka ji ihu ɗin shi, sai suka hito. Da suka hito, Yan uwa suka yi suka kamar za su ruga, sai suka dawo, sai gudan bai ruga ba. Yan uwa kuma da suka same shi, shi ma sai suka kai mishi bugu, sun ka kashe shi shi ma. To washi gari da suka ji cewa tabbas wannan abun su an kashe musu mutum, nan ne suka hito farmaki, suka bi yan uwanmu suna kashewa. To da wanga namu nan da suka ji cewa tabbas ana faɗa can, wani yaro makwabcinmu, sirikinmu ne ma, in gaya mishi, yana yin tafiya suka same shi a hanya suka sare shi. To in gaya mishi, sai suka tare hanya, duk ɗan uwanmu da suka gani su bi shi.
Ɗan uwan kuwa?
Yan uwanmu, surukanmu ba.
Yan uwanku wani yare?
Kamuku. Yan uwanmu Kamuku, duk wanda suka gani ba za su bar shi ba, sai suka yi mishi sara. Dalilin faɗa kenan.
Aƙalla ku mutanen su Fulani mutum nawa kuka kashe?
To gaskiya ba mu yi ba da misalin su. Mutane mu kuma akwai wanda suka nuna musu da cewa a muna tare da ku, ba za mu maku komi ba. Sai suka tura su daki waje mutum 40 ko da uku ne, da shi wancan gudan ma da shi da iyalin shi gaba ɗaya waje mutum 20, sai suka cinna masu wuta, ba mutum ko guda wanda ya fita. Akwai wanda kuma shi daga da shi da yaran shi su uku ne kawai suka fita, amma da shi da matan shi, siriki na ne ma, yayan matana ne. Suka tura su kuma haka ɗin suka cinna masu wuta, kuma wallahi babu wanda ya fita.
To izuwa yanzu akwai wani ɗauki da kuka samu daga jami'an tsaro ko kuma?
To gaskiya mu ba mu gani ba. Ba wani jami'in tsaro, tunda ko yanzu haka ba mu iya zuwa wurin nan, sai su zo ma su dace bakin titi, tunda ko akwai alƙalla mutane ma akwai wanda suka kashe, haka ni na sun kashe.
To wakilan gwamnati ba su kawo muku wani?
To me suka kawo?
Ko ziyaran jaje ko da daga shugaban ƙaramar hukuma ne?
Sai in sojoji ma da suka je nan bakin titi, sai dai su tsaya, in suka tsaya, in suka je su zagaya, su je nan su dawo, su je nan su dawo, amma ba wani ko wani a ce ko dagaci ko hakimi ko wani sarki, mu ba mu ga wanda ya to.
To a da can kun taɓa samun matsala tsakaninku da su?
Wallahi ba wani matsala.
A wannan yankin kuma ba a taɓa samun rikici irin haka ba?
Wallahi ba mu taɓa samu ba.
To izuwa yanzu menene kiran ku ga gwamnati da masu ruwa da tsaki don ganin an kawo ƙarshen wannan matsala?
To mu dai mun sa ma Allah ido, tunda akalla kwanaki an yi irin wannan, shi mai martaba da karan kanshi ya ce magana ya ƙare. An yi kwana 2, na uku sai gashi kuma sun sami wani har ɗaki sun ka kashe, aka kai mishi gawa ya tabbatar da cewa wannan maganan da ya yi Fulani sun tada shi fa. Da aka kai sai aka ce sarki bai nan, haka kuma aka dawo da gawan nan aka yi jana'ida. Inda na sani.
To aƙalla kwanaki nawa kenan aka ɗiba ana wannan yaƙe-yaƙen?
Eh, to gaskiya zai kai kwana 4 yanzu har yau.
Aƙalla mutane nawa?
To gaskiya yanzu haka a mutanen da aka kashe sun fi 100, kuma gidajen ma ba adadi. Yanzu haka mu ba da misalin su, wallahi wallahi ba mu iya ba da ma misalin su.
Mu dai ba mu san adadi ba, mu san abin da ke faruwa ba. Rigima ne ba nan tashan ba, kuma daga can ya faru. To kawai gaba ɗaya kawai muka zo muka ga Fulani sun tumo mana gida, har kashe-kashe da kone-kone. Gaba ɗaya gidanmu ba wanda abin da aka rage gaba ɗaya.
To an ƙona mutane?
Ba wanda aka ƙona, sai dai an kakkashe jama'a.
Ok, a gidanku ba a taɓa ko mutum?
A gidanmu ba wanda aka kashe, amma dai makwabta an kashe.
Kamar mutane nawa ta yankin ku aka kashe?
Eh, mutane ta yankin mu wanda suka rasa rayukansu su uku ne.
Na. To zuwa yanzu ku akwai wani azazza, kuna da wani faɗa ne na can da da kuka taɓa yi da su ko?
Mu dai ba mu ga wani azaza tsakaninmu da su ba, kawai dai makwabtanmu can kuma ba mu sani abin da yake ciki ba. Amma dai mu dai ba mu da abun ga, tunda gaba ɗaya a nan suke zuwa a garin nan, nan za mu wuni da su, nan za a yi menene, su tashi, kowa ya tashi ya je gida. To kawai dai rana guda kawai gashi abin ya zo ya yamutse.
To wannan faɗan dama babu wani dalilin fara shi ko kawai dai?
Wannan faɗa in ma akwai dalilin fara shi ne, to ba nan ba, tunda mu ba mu san da abin da yake ciki ba.
Na, yanzu dai kai kana cikin wanda aka ƙona ma gida?
Ni na da cikin wanda aka ƙona ma gida.
Na, da kuma me?
Gidaje da kayayyaki da wake Da masara a cikin ɗakuna.
Masu kallo da kuma bibiyan wannan shafi na Hasmap TV, barkanmu da wannan.